Labarin gwarzon manomi. A wani ƙauye a arewacin Najeriya akwai wani matashi mai suna Umar, yana da ƙwazo wajen noma, amma mutane suna raina shi saboda ba shi da arziki. Umar ya kasance manomi, Umar yana shuka wake, dawa da sauransu, yana aiki tuƙuru, amma wasu manoman masu arziki suna masa dariya, suna cewa ba ka gajiya da wahala, me ya sa ba ka shiga kasuwanci ba? Amma Umar bai saurare su ba, ya cigaba da nomansa. Bayan shekaru 2 wata babban fari ta auku, ruwan sama ya ƙi saukowa, gonakin yawancin manoma suka lalace. Sai dai Umar ya yi amfani da dabarunsa, ya tanadi ruwan shayarwa tun farkon damina. A ƙarshe Umar ne kaɗai ya girbi amfanin gona mai yawa, ya sayar da shi a kasuwa, kuma ya zama wanda ya fi kowa arziki a ƙauyen. Manoman da suka raina shi suka gane cewa jajircewa da dabaru sun fi komai. Darasin da ke cikin wannan labarin shi ne kar ka taɓa raina ƙoƙarinka, aiki tuƙuru da dabaru su ne mabuɗin nasara, ba sauri ko raini ba.